Jama'a, salamu alaikum. 'Yan Nijar, wannan faifan bidiyon naku ne. Ku ja ma wa'innan yaran kunne. Na farko wannan, da shi da wannan, da kuma wannan. Ya kamata wa'innan yara naku guda uku ku ja musu kunne. Mun gaji da abubuwan da suke fitowa suna yi ma 'yan ƙasar nan tamu Najeriya. Na farko, ko dai su fito su zagi talakawanmu, ko kuma su fito su zagi 'yan siyasanmu, musamman wannan mai suna King Ibrahim ɗin nan. Ya fito na ga yanzu da aka samu wata matsala tsakanin ɓangaren 'yan Kwankwasiyya da kuma ɓangaren 'yan Abba Gida Gida. Ya fito na ji yana zagin mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara, sannan kuma yana zagin mahaifiyarsa, wanda kuma kowa ya san wa'innan mutane guda biyu babu wani laifi da suka yi ma wannan bawan Allah, son zuciya ne ya sa ya fito yana zagin su. Kuma ko da wani lokaci wa'innan mutane, musamman guda biyu daga cikinsu, sun fi fitowa suna yawan zagin 'yan Najeriya, musamman mawaƙin siyasa Dauda Kahutu Rarara. To don haka muna muku gargaɗi da jan kunne, ku kiyaye fitowa kuna zagin 'yan ƙasarmu Najeriya. Idan kuma ba ku kiyaye ba, to duk abin da ya same ku lalle ku kuka saya. Mu dai iyakarmu mu fito mu gaya muku gaskiya ko da wani lokaci. Ita Najeriya da Nijar ƙasa ɗaya ne, al'umma ɗaya. To amma ku na fahimci wa'innan yara ba ku san haka ba, shi sa ko da wani lokaci kuke ƙoƙarin ku fito ku ci mutuncin 'yan Najeriya. To ku sani fa, duk da ku ƙara fitowa kuka ci mutuncin 'yan Najeriya, to lallai ko shugaban ƙasanku ya yi abin da ya kamata a kama shi a hukunta shi, to ku sani fa za a kama shi a hukunta shi. Duka a cikinku babu wanda muke tsoro kuma babu wanda muke shakka. Idan kunne ya ji, gangar jiki ya tsira, a kiyaye.
Wagga shege tsohuwa gwamma uban ki ya balla mu uwa ta ke ka mana irin asara gaban mai raba a ci mutuncin dan kamfai, saboda mu mun san darajar dan kamfai. Kai kuma Abba Gida Gida, dan mai girgiza mu uwarka baka bura nan Kwankwasa ya ɗauko ka kana biri kana kare ya kawo ka ka zama mutum. Yanzu ta sabilin ka ne ake daga dan kamfai. Duk wata mace ta daga dan kamfai a Najeriya, sai na daga mu uwarta bura, ko durƙusa ba ta ba sai na daga mu uwarta baka bura. Rara, kai ba ni cin uwarka, amma gwamma uban ki ya tattaka mu uwa ta, gwamma uban da yake tura ki sama wannan keken gurago, uban sha kan tsama mu uwa ta. Ungozuma da ta amshi wankanki, uban ta ya halba mu uwa ta. Ungozuma da ta samu uwarki lalle, uban ta ya labta mu uwa ta. Uban da ya taba gaisa da uwarki, uban sha soka mu uwa ta. Uban da ya taba rayuwa cikin kahuta, in dai yana yin Dauda Kahuta Rara, ni nace uban sha kan tsama mu uwa ta baka bura. Ana can ana kashin mutane dan uban da ke ku, dan Allah ba ku jin kuma mutane dan uban da ke cin uwarku. Akwai malumai, akwai mutane cikin Najeriya na ku ɗauko ɗan kamfai ga titi dan mai zazzaga mu uwarku bura. Ana ɗaukan ₦2 ana ba uban ku ya halba mu ko ke yayi Rara dan mai cin uwarka ka kiyaye bidiyo ta tabi Allah sai na garje ma uwa.